Nancy Mbekeka mai sana'ar sayar da kayayyakin gwanjo ce ta kafar intanet a ƙasar ta Uganda. Sai dai tsadar data na ci gaba da ci mata tuwo a ƙwarya, shi yasa take fatan ganin gwamnati ta taimaka a rage farashin sayan datar.
So I feel like that's what the government should do. Encourage more people and with that, how do they encourage more people?
Ina ganin abin da ya dace gwamnati ta yi kenan. Idan tana son ganin ƙaruwar kuɗaɗen shiga daga masu sana'a a shafuka na intanet, ya dace ta ƙara wa jama'a ƙwarin gwiwa a rage tsadar data, ko ma ta mayar da shi kyauta.
Definitely probably just the subsidize the cost of internet or make it free. Absolutely free, because I'm already spending on transport to go and get these things, but these things are already taxed when you go to the market.
Michael Niyitegeka ƙwararre ne kan hada-hadar kasuwancin kafafen intanet. Ya ce matsalar tsadar data a Uganda ai ta samo asali ne daga rashin ci gaban ƙasar, wanda ke saka kamfanoni ninka kuɗaɗen da suke kashewa kan kwastomominsu. Saboda haka, a cewarsa, nauyin gwamnati ne ta ɗauki matakin sassauta a farashin.
Because when you waive taxes on smartphones, you enable more people to access the devices.
Idan an rage kuɗin haraji musamman a kan wayoyin hannu, kuma idan aka samu mutane da dama kowa ya mallaki wayar hannunsu, wannan zai taimaka har ya sa kamfanonin su rage farashin datarsu su kuma rage asarar da suke tafkawa.
If you have more people on the network, it means you create an incentive for the telecoms. And if they have more people on their network, then those telecos now can be able to recover their cost faster.
A 2018, Uganda ta ƙara kuɗin haraji ga masu amfani da intanet, batun da ya fuskanci suka. Gwamnati ta ce ta fuskanci koma baya, saboda haka su ma kamfanonin sadarwa sun ce sun tafka asara, amma Michael na ganin da sake.
The tax attitude should
Ya dace a ɗauki shafukan intanet tamkar kasuwa.
look at the internet as a marketplace.
Jama'a su samu damar tallata hajarsu a cikin farashi mai rahusa.
The tax approach should be make as more people access the internet.
Da haka za a samu bunƙasa ba tare da fuskantar ƙalubale sakamakon haraji ba.
Then, as they access the internet, more people will be able to buy products that have been put in this marketplace.
Amma idan aka tsananta harajin, to tabbas za a kori mutane.
When you target the market, you push away people from the market.
If I'm buying more clothes, then I'm paying more tax.
Idan ana zabga haraji, zai mun wuya na yi wannan sana'a muddin kowane belin kaya na ɗauke da haraji mai yawa.
If I'm ordering in more, because at some point I believe I have to order in bales of clothes. You're already taxing that.
Duk da waɗannan ƙorafe-ƙorafen, ƙasar ta Uganda ta ci gaba da kasancewa a mataki na farko a ƙasar da tsadar datar ta ta fi ta kowace ƙasa a duniya, wanda kuma ya kasance koma baya ga waɗanda ke da niyyar yin sana'a ta kafar ta intanet, musamman ma matasa da ke son ganin sun taimaka wa ƙasar bunƙasa tattalin arzikinta.